Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu sauraro daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Yau kuma ga mu da bayani akan ganyen magarya, fa'idarsa ga rayuwar ɗan adam. Ganyen magarya yana da tsohon tarihi a ainihin rayuwar ɗan adam, kamar yadda za mu iya tunawa har ta kaiwa a musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta kai munzalin da ake wanke gawar musulmi da ganyen magarya domin tsaftace ta. Ko a iya wannan gaba mu tsaya, wato ko a iya wannan mutum zai iya fahimta cewa fa'idar da ganyen magarya yake da ita dangane da ainihin rayuwar ɗan adam. To ga amfanonin da za mu iya samu daga ganyen magarya kamar haka. Amfanin magarya na ɗaya shine tsaftace jiki, kamar yadda ainihin muka yi bayani, wato cewa shi ganyen magarya ana iya amfani da shi wajen tsaftace jiki, musamman yayin da jinin biki ko na al'ada ya ɗauke wa mata. Dalili kuwa shi ganyen magarya ya shahara wajen fitar da datti, wari ko kuma ƙarni, saboda haka ne yake taka muhimmiyar rawa wajen tsaftar jiki. Yadda mace za ta yi amfani da wannan ganye shine, tun da farko za ta sami ganyen magaryarta, idan son samu ne ɗanye zai fi, sai ta gyara shi, wato ta gyara shi ta hanyar cire ƙaya ko ƙananan haki daga cikinsa, sannan ta niƙa ko daka shi. Da wannan gari da ta samu ne za ta ke wanke farjinta don kawar da datti da kuma duk wani warin jini da ke jikinta. Wani abin sha'awa ga wannan ganye shine an gano cewa baya haifar da wata illa ga mata kamar yadda sabulu ke haifarwa. Saboda haka mata za su iya amfani da ganyen magarya, don kuwa ba shi da wata illa a jikin mace, sai dai gyara da kuma tsaftace farji da yake yi. Amfanin ganyen magarya na biyu, maganin cututtukan fata. Ganyen magarya na da matuƙar tasiri wajen magance cututtukan da kan addabi fatar ɗan adam. Bincike ya gano yana da wasu sinadarai da ke da ƙarfi wajen yaƙar cututtukan fata, waɗanda suka haɗa da ƙurajen ƙazuwa da ƙurajen tautau, makero da sauransu. Domin samun wannan fa'ida ta ganyen magarya, duk mai fama da ɗaya daga cikin waɗannan cututtuka da muka ainihin kawo, sai ya samu garin ganyen magarya ya kwaɓa shi da zumarsa mai kyau wacce bata da gaurayi. Idan sun kwaɓu da kyau sai ya adana shi a wani mazubi mai tsafta yake shafawa a wajen da ciwon yake. Amfanin ganyen magarya na uku, maganin gajiya. Sakamakon kwaramniya ko kuma zirga-zirgar mu ta neman abinci, mukan fuskanci gajiya wani lokacin har da ya ciwon jiki kai. A wani lokacin ma idan gari ya waye sai ka ga da ƙyar muke tashi. A nan sai mu ce albishir ga masu ainihin fama da wannan matsala, don kuwa amfani da ganyen magarya, wato amfani da ganyen magarya shine mafita. Yadda mutum zai sarrafa ganyen shine ya samu garin ganyen magarya mai kyau, sai ya gauraya shi cikin ruwan zafi ya sha. Da sannu zai nemi gajiya ya rasa, kuma jikinsa ya yi ainihin garau. Amfanin ganyen magarya na huɗu, maganin gyambon ciki wato ulcer. Masana sun gano yadda ganyen magarya ke da tasiri wajen maganin gyambon ciki wato ulcer, kuma kowa zai iya haɗa shi cikin sauƙi. Yadda mutum zai yi shine bayan ya samu garin magarya mai kyau sai ya haɗa shi da zuma ko madara yake sha. In Allah ya yarda za a samu waraka. Amfanin ganyen magarya na biyar, ƙarawa mata sha'awar jima'i. A wasu lokutan mata kan samu kansu a wani yanayi da za su ji sha'awar jima'i da mai gida na ja baya gare su. To duk mai fama da wannan matsala, uwar gida ce ko amarya, sai ta sami ganyen magaryarta ta dafa shi. Idan ya dafu sai ta adana kayanta take yin tsarki da shi. A wannan halin ba sai ta daka shi ya zama gari ba. Abu na gaba kuma sai ta samu gari take shansa da madara. Cikin yadda Ubangiji za ta yi mamakin yadda sha'awarta za ta dawo. Amfanin magarya na shida, magance matsalolin ciki.
Ga mutanen da ke fama da matsalolin ciki kamar kumburi ko kumewar ciki ko kuma zafin ciki, to za a iya amfani da ganyen magarya don samun afuwa. Yadda mutum zai yi shine ya samu ganyen magaryarsa, ya tsaftace shi, sai ya dafa shi, zai bar shi ya huce, ya wato ya zuba yana da ɗumi, wato ya zuba yana ɗumi daidai wadaida, sai ya sha rabin ƙaramin kofi safe da yamma. Amfanin ganyen magarya na bakwai, taimakawa mutum da ke wato farfaɗowa daga rashin lafiya. Yakan taimakawa mutum ya farfaɗo daga rashin lafiya. Yayin da mutum ya yi rashin lafiya kuma ya fara samun sauƙi, yakan samu kansa cikin wani yanayi na rashin kuzarin jiki ko kuma rashin sha'awar cin abinci, ko kuma ya ji abinci ba shi da daɗin ɗanɗano a bakinsa. Idan haka ta kasance, sai ka samu ganyen magarya ka niƙa ko ka daka don a samu garinsa, ka adana a gulbi mai tsafta. Bayan haka sai ka samu zumarka mai kyau, ka kwaɓa da garin ganyen magaryar kimanin ƙaramin cokali 3, ka ci sha safe da yamma. Da izinin mai duka, ƙarfin jikinka zai dawo cikin ƙanƙanin lokaci. Wata hanyar da masanan suka bayyana shine mutum zai iya amfani da 'ya'yan magarya, zai tanadi 'ya'yan magaryan ne yake sha. Manazartan sun nuna cewa su 'ya'yan magarya na ƙunshe da sinadarin vitamin C mai yawan gaske a cikin su, kuma mun san daga cikin aikin da sinadarin vitamin C ke yi a jiki shine taimakawa wajen saurin warkar da ciwo ta hanyar bunƙasa garkuwar jiki. Masana kiwon lafiya sun nuna cewa 'ya'yan magarya na wannan aikin fiye da vitamin C ɗin da aka sarrafa a masana'antun samar da magungunan zamani. Wato amfanin ganyen magarya na takwas, maganin ruɗewar ciki. Ganyen magarya na taimakawa masu fama da ruɗewar ciki ko gudawa da ta tsananta sanadiyyar lalacewar ciki ko kuma wanda ƙwayar cutar bacteria ta haddasa. Yadda mai fama da wannan matsala zai yi shine ya samu garin ganyen magarya cikin ƙaramin cokali ɗaya, sai ya zuba a koko ya sha. Idan kuma bai samu koko ba, sai ya iya zubawa a ruwan zafi ya sha. Allah ya samu dace, amin. Daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sannan kuma amfanin magarya na tara, taimakawa masu fama da hawan jini. Masu nazarin kan ganyen magarya sun tabbatar da cewa shi wannan ganye yana ƙunshe da sinadarin potassium mai yawan gaske a cikinsa, wanda ke da matuƙar tasiri wajen saukar da hawan jini. Baya ga haka, sun nuna cewa ganyen magarya na maganin damuwa da mutum ke ji a wasu lokutan. Amfanin ganyen magarya na 10, bunƙasa garkuwar jiki. Idan mai sauraro bai manta ba, a farkon wannan ainihin shiri namu mun bayyana cewa 'ya'yan magarya na ƙunshe da sinadarin vitamin C wato mai yawa a cikinsa. Kamar yadda aka sani, shi wannan sinadari na da matuƙar tasiri wajen bunƙasa garkuwar jiki, kuma ana samun wannan fa'ida ta bunƙasar garkuwar jiki ne ta hanyar shan 'ya'yan na magarya. Amfanin ganyen magarya na 11, maganin matsi ga mata. Matan da suke buƙatar samun matsi za su iya amfani da wannan haɗi da za mu bayyana don samun biyan buƙata. Yadda amarya ko uwar gida za ta yi ko shi ne ta samu ganyen magarya da 'ya'ya, wato da 'ya'yan bagaruwa, sai ta haɗa su waje guda ta tafasa take yin tsarki da shi. Kuma ko da bayan mace ta haihu ne, za ta iya amfani da wannan haɗi na ganyen magarya da 'ya'yan bagaruwa. Insha Allah wannan zai taimaka mata ta samu haɗewa cikin ƙaramin lokaci. Amfanin ganyen magarya na 12, maganin mantuwa. Wani bincike da masana a fannin kiwon lafiya suka gudanar ya gano cewa ganyen magarya na da tasiri ƙwarai da gaske wajen maganin mantuwa. Ga mai fama da wannan matsala, sai ya samu 'ya'yan magarya yake wato ya dake har sai sun zama gari, sai ya samu dabino shi ma ya daka shi ya sami garinsa, sannan ya haɗa su waje guda.
Ya gauraya, daga nan ya zuba cikin ruwa ya tafasa. Bayan nan sai ya dinga zuma kaɗan yake sha, sai ya ɗiga zuma kaɗan yake sha, musamman idan zai kwanta. Allah zai yaye masa mantuwar da ke samunsa. Amfanin magarya na 13, maganin warin gaban mata. Wasu matan na fama da wannan matsala ta warin gaba. Ga wasu matan al'amarin yakan yi tsamari da ko a lokacin da mai gidanta ke jima'i da ita warin kan taso har ya addabe su. To ga mai fama da wannan matsala, za ta sami ganyen magarya idan sun samo shi ne, ta sami ɗanyen, idan sun sami ta sami ɗanyen ganyen magaryar, sai ta kirɓa shi take tsarki da shi. Insha Allahu za ta rabu da warin gaban. To a sauraro, wannan shine a taƙaice dangane da amfanin ganyen magarya ga ainihin rayuwar ɗan adam. Da fatan za a jarraba, Allah kuma ya sa mu dace. Wasalam, ku huta lafiya daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a shirinmu na gaba.